Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa, shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama, damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi, matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda masu hamayya da salon kamun ludayin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu Jagaban ke zargi gwamnatin APC tun fil azal, gwamnati ce mai kama karya da shirya kutun gwilar kalan sharri ga duk wani ɗan adawa da yake yunkurin haskawa 'yan Najeriya wallanta gudun kada ta yi faduwar bakar shafa a kakar sauya ludayi a dawo ta 2027 idan Allah ya gwada mana. Hujjar su ta faɗin hakan shine yadda fiye da sau shurin masaki aka sha gani tare da jin cewa da dama daga cikin abokan burmin siyasa da suka ɗaura jakumin ja da gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu daga ƙarshe na ƙarewa cikin yanayi mara daɗi. Na kwana-kwanan nan dai da suke takun saƙa da gwamnatin APC shine tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, Farfesa Usman Yusuf, wanda da sukar gwamnatin ta Jagaban ya sanya aka yi masa tone-tonen ƙamayamayar zargin cin hanci da rashawa, wanda a yanzu haka yana can a tsare a gidan yari. Tun da farkon fara dai, idan za a iya tunawa, hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa ta annati ce EFCC ta kama Farfesa Yusuf tare da gurfanar da shi a gaban kuliyaman ta sabo bisa zargin badakalar cin hanci da rashawa da ake zarginsa da aikatawa lokacin yana shugaban hukumar kula da inshorar lafiya ta ƙasa. Batu dai kenan da ya musanta, yana cewa dukkaninsu zarge-zarge ne marasa tushe ballantana makama. Hasali ma an kitsa masa tuggun siyasa ne kawai don an ga baya tare da wannan gwamnati yana gaya mata gaskiya. Kama shin dai ya haifar da kace na ce a dandalin da'irar siyasar Najeriya, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da 'yan adawa suka dinga bayyana hakan a matsayin fitowa gaba gaɗi domin murƙushe 'yancin nan na faɗin albarkacin baki da gwamnatin APC ke yi babu ji babu gani. Da dama daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun buƙaci a saki Farfesa Yusuf Usman nan take, inda suka ce don kawai yana adawa da manufofi da tsare-tsaren gwamnatin ta Jagaban bai kamata a ɗauke shi a matsayin mai laifi ba. Abin jira dai a gani yanzu shine yadda za a warware wannan takaddama tsakanin gwamnatin tarayya da Farfesa Yusuf Usman, tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa. Da wannan ɗin kuma yanzu bari mu karkato akalar shirin zuwa nan gida Kano, jihar da a wannan Alhamis ce aka waye gari da rasuwar shugaban hukumar kwashe shara, wato Ahmad Haruna Ɗanzago, wanda bayan mika ta'aziyar wannan teburi ga iyalai, 'yan uwa da abokan arzikinsa, za mu soma karya kumallo da waɗanda ke mika saƙon ta'aziyar tasu suma ga jagororin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, musamman Madugu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ga dai Abba ɗan autan Kwankwasiya, garkuwar matasan jihar Kano.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin mai girma SSA na mai girma gwamnan jihar Kano, wato Janar Shak Alhajiji na Goda, ya ce na fito na miƙa saƙon ta'aziyya zuwa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf da al'ummar jihar Kano bisa rasuwar jajirtacce ɗan gwagwarmaya, wato uba a gare mu, Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Wato wannan mutum, Shafi'u, a jihar Kano an yi rashin jajirtaccen uba kuma ɗan gwagwarmaya. Kullum idan ka kai masa ziyara zaka ji ya ce ku tsaya ku riƙe Kwankwaso, Kwankwasa uba ne, Kwankwasa jajirtacce ne, Kwankwasa jagora ne, ku matasa ne yara, ku tsaya. Wannan mutumin ba shi da wata manufa illa ya ga ya gina matasa, matasa sun samu ci gaba. Wato muna addu'a Allah ya gafarta wa Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago, Allah ya yafe masa. Sannan ƙara miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan mai girma Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago, Allah ya gafarta masa, Allah ya ba su haƙuri na rashin mai girma Alhaji Ahmadu Haruna Ɗanzago. Kuma wannan rashi ba su kaɗai suka yi rashi ba, gwamnatin jihar Kano ta yi rashi, al'ummar jihar Kano sun yi rashi, mu ma 'yan gwagwarmaya mun yi rashi na wanda yake gaya mana gaskiya.
Kalaman na Abba ɗan autan Kwankwasiya garkuwar matasan Kano na kamanceceniya da waɗanda ke bulla ta bakin Nafi Kado Gwagwarwa, wanda shi ma yake cewa a madadin shugabannin ƙungiyarsu ta NNPP Kwankwasiya Media Forum a ƙaramar hukumar Nasarawa suna miƙa saƙo na ta'aziyya ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf har ma 'yan uwa da iyalan mamacin baki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jagororinmu na ƙaramar hukumar Nasarawa na ƙarƙashin jam'iyyar NNPP ƙarƙashin ɗariƙar Kwankwasiya, kamar Mustapha Alkasim ɗan Hajiya Gwagwarwa ɗan gidan Rabin Mato, da ɗan majalisar mu na tarayya Hassan Hussein, da ɗan majalisar mu na jiha MB Aliyu Gama, da ciyaman ɗinmu na Nasarawa Ogan Boye, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mu ta NNPP Media Forum ƙarƙashin ciyaman Kabiru Mai Taya, ni na fi Ukado Gwagwarwa na zo muna mika ta'aziyar mu ga jagorancin ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, shugaban gobe insha Allah 2027, da gwamnan mu His Excellency zababben gwamna insha Allah sai kai takwas. Muna mika ta'aziya ga kuma sarkin mu, sarkin musulunci, sarkin adalci, ta'aziyar rasuwar Alhaji Ahmad Haruna Danzago. Allah ya gafarta mashi, Allah ya ji kanshi. Sannan na biyu, ina kira ga jagororinmu na NNPP Media Forum na Najeriya da na Kano gabaki ɗaya, musamman jagoranmu na NNPP Media Forum gaba ɗaya na Kano Alhaji na Goda, da ciyaman ɗinmu na Kano Nura Bakon Kwashe, da mai ba gwamna shawara akan harkar siyasa Suruji Sirasu Kwankwaso, da National Welfare na ƙasa na Mustapha Alkasim dan Hajiya. Dan Allah dan Annabi kafa mana kwamiti, za mu shiga lungu da sako na Kano da arewacin Najeriya, za mu tallata wannan jam'iyyar, saboda akwai raɗe-raɗin da muke ji, mutane sun gaji, suna shan wahala, yunwa ta yi yawa, yunwa ta yi yawa. Dan Allah muna roƙon ku kafa mana kwamiti, lungu da sako za mu shiga tun daga Kano har ƙaramar hukuma, kowace ƙaramar hukuma da ke Najeriya 774 za mu je insha Allah.
Nafi'u Kado Gwagwarwa kenan, ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum a ƙaramar hukumar Nasarawa. Da ke kuma an ce ana bikin duniya ake na kiyama, yanzu kai tsaye bari mu dangana da dandalin siyasar Kanan domin jin irin wainar da ake toyawa, ko da dai batu mafi ɗaukar hankali da ke ci gaba da walankeluwa har yanzu bai wuci naɗin sabon sakataren gwamnatin jihar Kano da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ba, wanda dalilin wannan naɗi ne har yanzu yake ci gaba da shan yabo daga bakunan masoya da magoya baya, domin ko a yau mun karɓi bakuncin dattijan nan Alhaji Musa Magaji Gausu da ya zo yana cewa babu shakka gwamnan ya ajiye ƙwarya a gurbi na ta.
Na yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan al'umma, gwamnan talakawa, gwamnan da ike kishin al'ummar jihar Kano da son ci gabansu. Sakamakon ɗauko mana zakakurin sakataren gwamnati da mai girma gwamna, muna godiya. Wannan ƙwarya da ka ɗora, ka ɗora ta a gurbinta, kuma mu mun san wane ne Umar Faruk Ibrahim. Hakika ma'aikaci ne cikakke, kullum shi burinsa ya Kano ta ci gaba, al'umma ta ci gaba. Gashi da haƙuri, gashi da gaskiya, gashi da riƙon amana. Mai girma gwamna, muna gode maka, domin lokacin da yana darakta na REPA babu irin wani mutanen da bai taimaka ba, kuma mun tabbata yana nan a inda muka san shi zai ɗora ma a kai. Saboda haka muna gode ma. Sannan mai girma gwamna, ƙungiyar mu ta Kwankwasiya Concern Organization, kuturin nawa da muke a ma'aikatu, mai girma gwamna, mun je ma'aikatar daraktar youth da take CTB, wanda take da darakta Salisu Kabo. Mai girma gwamna, wannan ma'aikata ma'aikata ce ta ceton al'umma, ma'aikata ce ta samawa mutane aikin yi, ma'aikata ce waɗanda suka yi arziki a cikin ta malala gashin tinkiya. Mai girma gwamna, amma yanzu mun ga ta suma. Muke kira da mai girma gwamna, ya kamata a hura mata numfashi, domin kai kullum so kake ka ji ina aikin da za a taɓa na ƙasa, ko me za a yi wa na ƙasa ya amfana.
Alhaji Musa Magaji Gausu kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Concern Organization ta jihar Kano. Shi ma dai kamar yadda aka riga da aka ji, kwamishinan yada labarai na gwamnatin jihar Kano Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya a ranar Litinin ɗin wannan mako ya taɓa alli da 'ya'yan ƙungiyar Gauta Club, wato ƙungiyar nan ta masu magana a kafafen yada labarai, da nufin jan hankalinsu wajen tsarkake harshe yayin kare mahibba da gwanayensu na siyasa don kaucewa samun matsala, tun da dai Bahaushe na cewa ita magana zarar bunu ce. Yayin wancan gani dai 'yan jam'iyyu daban-daban ne suka hallara, daga cikin wanda suka yi tsokaci har da Awwalu Waro mai zane, ɗan jam'iyyar PDP daga fadar Mundubawa, ya ce babu shakka gwamnatin Kwankwasiyya ta mutunta su, a don haka ba za su mance da kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin jihar Kano ba.
Wannan rana ce muhimmiya mai matuƙar tarihi wajen mutunta mu da sanin darajar mu. Muna yaba ma mai girma kwamishina a madadin dukkanin wanda suke nan gurin.
Abu na farko, gwamnatin jihar Kano gwamnatin Abba Gida Gida. Wallahi azim, duk abin da Abba Gida Gida i mai girma gwamna, ni baya bin mamaki, domin na san waye tun kan ici. Na tabbatar cewar Allah da gwamnati za ta yi abin da ya kamata. An samar da haske a jihar Kano, an samar da wata hukuma wanda mai girma kwamishina, wannan zaman da kai, wallahi azim, kowa na tabbatar yana da yunkurin zai taimaka wa wannan gwamnatin wajen fito da ayyukokinta. Muna kuma sa rai wannan ba shine zama na ƙarshe ba, a ringa zama da mu jefi jefi domin mu ce da jihar Kano gaba. Kuma kamar yadda mai girma Sanata Malam Ibrahim Shekarau, duk wanda yake nan gurin mu bai bamu damar mu ci mutuncin kowa ba, ko bai bamu damar mu yi adawa ta duhun kai ba. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau, mun sani akwai kyakkyawar alaka tsakaninsa da mai girma zababben gwamnan jihar Kano. Ni da shi in fasin ya faɗa min irin mutuntaka da gwamnatin jihar Kano ta yi masa wajen biyan sa haƙoƙinsa wanda gwamnatocin da aka yi a baya ta hana. Wannan yasa muka yi shiru, ko muna fatan gwamnati za ta ɗore da haka, wanda ma izo igaje ta zai ɗore. Mai girma kwamishinan yaɗa labarai, duk wanda ike nan gurin ciwon sa da damuwarsa taka ce. Gwamnatin baya da ta shuɗe ba ma tare da ita, amma muna yabawa dan uwanka da ibar wannan ma'aikatar, shi yasa har yau ba za ka ji ɗan rediyo iya faɗa da shi ba. Ya riƙe dukkan damuwar al'umma, ba wai na jam'iyyar APC ba kaɗai. Muna fata kai abin da ifi shi. Allah Ubangiji ya taimaki jihar Kano, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Jagororinmu, iyayenmu guda uku da muke da su, Sanata Kwankwaso, Sanata Shekarau da Ganduje, muna fata kwamishinan yaɗa labarai da duk wanda yake nan gurin zai ɗauki ɗamarar ƙoƙarin janyo hankalin su fuskanci jihar Kano, su fuskanci damuwar mu.
Awalu Waro mai zane jayan ɗan jam'iyyar PDP daga tsagin fadar Mundubawa ta tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau. Shi kuwa Nafi'u Lawal Limawa, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Project Monitoring Association, faɗi yake matakin da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauka na fatattakar bakan gizon Kano ba ƙaramin abin a yaba ba ne, a don haka suna yi masa godiya.
Yaba mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf yadda injinan ruwa suka shigo jihar Kano, saboda yadda yake da fatan ya wadata jihar Kano da ruwan sha. Wannan abu ba ƙaramin abu bane. Kuma na gode mai girma kwamishinan ruwa Umar Haruna Doguwa yadda ya ɗau kafa ya tafi Lagos, saboda makiya Kano sun je sun hana wannan injina su shigo Kano saboda ba sa buƙatar ci gaban jihar Kano. Mai girma kwamishina Umar Haruna Doguwa ya je Lagos ya zauna sai da ya tabbatar da injinan ruwan nan sun shigo jihar Kano domin wadata Kano da ruwan sha. A nan nake ƙara godiya ga mai girma gwamna game da jajircewar da yake yi don samar da ruwan sha a jihar Kano. Kuma nake ƙara godiya ga mai girma kwamishina na ma'aikatar kula da ingancin aikin gwamnatin jihar Kano, wato Nura Iro Ma'aji Sumaila. Wannan kwamishina ina ƙoƙari ƙwarai da gaske. Mai girma gwamna ya riƙe maka amanar ka. Idan ya fito tun safe ya fita, ina duba aikace-aikacen da suke faɗin jihar Kano domin tabbatar da ingancin su. Mai girma kwamishina Nura Iro Ma'aji Sumaila, duk ɗan kwangilar da aka baiwa aiki baya aiki ingantacce a jihar Kano, a karɓe wannan aiki, a nemi ɗan kwangilar da zai yi aiki ingantacce a jihar Kano, domin abin da mai girma gwamna ya saka a kai kenan, kuma kana iya ƙoƙarinka.
Waɗancan injinan tunkuɗo ruwa da ka ce gwamnatin ta kawo su jihar Kano, yanzu fa za a zuba muku ido a gani, mutane za su jira su ga ruwan.
Mutane za su ga ruwa nan ba daɗewa ba. Dama ana ta aikin tun a waccan gwamnatin baya, gwamnatin Ganduje, aka ɗebe injinan da suke gidajen ruwan nan aka sai da su. Da mai girma gwamna ya zo tarar babu wannan injina, ya yi odar wa'annan injina domin a zo a sa su na zamani a wadatar da Kano da ruwan sha. In Allah ya nan ba daɗewa ba, al'ummar jihar Kano ruwa zai shiga sako da lungu, gida-gida a jihar Kano cikin yardar Allah. A sa muke yabawa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf game da wannan ƙoƙari da yake yi na samarwa da al'umma ruwan sha a jihar Kano.
Nafi'u Lawal Limawa, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Project Monitoring Association ta jihar Kano. Batutuwan nasa ne kuma Junaidu Ibrahim Kabo, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ta ƙaramar hukumar Kabo, ya zo yana jaddadawa da cewa:
Mai girma gwamna, alhamdulillahi, saƙon da ka tura ya zo. Wannan injina da aka kawo jihar Kano daga birnin Lagos, alhamdulillahi, abin mamaki, ƙarfe 9 na dare, ƙarfe 10, mai girma gwamna yana jira ya Ga an sauke wayannan injina domin amfanin al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna, bayan injina da aka kawo na jama'ar jihar Kano, akwai transformomi da aka kawo.
Amma waɗanne irin injina ne waɗancan?
Injina ne da za su ba wa jihar Kano ruwa da makotan jihohinmu ma in dai suna buƙata. Wannan injina guda 10 wanda babu kamar su a faɗin tarayyar Najeriya, mai girma gwamna ya ɗiba ya je ya siyo wa al'ummar jihar Kano don su amfana. Alhamdulillahi, wannan mutumi ka cika gwarzo, dukkanin abin da ake buƙata mai girma gwamna kana yi mana shi. Ga transformomi ƙauyukan da ba su da wuta, mai girma gwamna ya ce a fara saka musu transformomin nan guda 500 a madadin guda 1000 da za su zo. Mai girma gwamna, wannan abu da kake yi Allah ya saka maka da gidan aljanna. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka aje ƙwarya a gurbinta. Wannan bawan Allah da yake biyayya yake yin kwaikwayo irin na halinka, Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan mai suma shugaban haraji, ina daɗa jan hankalinka, ka ja bakinka kai shiru, babu ruwanka, ba sai ka je ka yi kitimurmura za ka ci zaɓe ba. Babu abin da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai ma ba, kuma ka zo kana yaƙar mu, kana cin mutuncin mu, kana laɓewa a bayan wasu, to haramiyar ka kujerar gwamnan jihar Kano.
Junaidu Ibrahim kenan, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida na ƙaramar hukumar Kabo. Dattijo Umar Abdulrahman Mazan Ƙwarai ɗaya ne daga cikin 'yan kwamitin masu ruwa da tsakin jam'iyyar NNPP a mazaɓar Tudun Nufawa. Cikin tasa da'awar shi kuma jan hankali yake ga 'yan uwansa 'yan gwagwarmaya a rediyo da cewa su dinga gargadar harshen su a duk lokacin da suka zo yin magana akan masu riƙe da madafun iko da kuma manya a wannan sabga.
Jan hankali ga 'yan siyasan mu da suke jihar Kano dangane da lafazai marasa daɗi. Duk mutumin da Allah ya bashi matsayi, to ka bashi matsayinsa, Allah ne ya bashi. Na cewa in ta'amara alaikum abna, ko bawa ne ka siye shi, Allah ya bashi matsayi, to ka bi shi. Bantana mutumin da aka ce yayi gwamna ko kwamishina ko chairman ko waye, to ka girmama shi, domin Allah ne ya bashi wannan girman. Domin ba za ka so a ambaci mahaifinka ba ya masa gaza gaza. Dan haka taron da muka yi da kwamishina na yaɗa labarai a wannan sati, na ji daɗin sa. An haɗa dukkan 'yan jam'iyyun nan, an haɗa kawunan su, kuma an yi nasiha, kuma sun karɓi nasihar. Kuma tilan ne in gode wa mai girma gwamna injiniya, ko kuma ce commerce injiniya Abba Yusuf. Wannan aiki da yake a jihar Kano, wallahi mutane ba za su yi mamaki sai wasu ran Abba baya nan, za a zo da tocilan ana neman sa a jihar Kano. Abin da muke masa addu'a, ya huɗu ya sake huɗu, kuma ya zo ya sanata, kuma ya zo shugaban kasa insha Allah nan gaban Kwankwaso ya shugaban kasa. Saboda me? In ka duba rayuwar da ake, mutane kullum ba sa son ka faɗi gaskiya ko kuma ka yabi mai gaskiya, sai a jebe ka da kazafi. Ko san akwai wasu mutane masana nan kawai tsintaccen maguna ne, sai su kama mutane su ne musu sharri ko su zage su ko su waye, suna ganin shi ne riba, ba riba ba ne wannan. To haka amma na ji daɗi, na ji wasu ma a ɗan satin nan ko jiya nan suna ɗan gyara harshen su, ko haka ake buƙata. Dan haka nake gode wa wannan gwamna, ayyukan da ke wallahi yanzu sai in awa ɗaya ina faɗa ba zan yi gama su ba. Amma wasu ga cewa wai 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 Katsina, Kaduna, ina ne wa ana aiki ya fi Kano. Duk Najeriya ba gwamnan da yake aiki irin kuma da ka Rabi'u Musa Kwankwaso, tila ku ƙyale shi. Abin da aka yi malami Kano, kai a Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ka yaƙuri shi ake maka, kuma wallahi sai kai nasara kansu.
Dattijan ɗan siyasa Umar Abdulrahman Mazan Ƙwarai kenan, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin ruwa da tsakin jam'iyyar NNPP na mazaɓar Tudun Nufawa. To amma da yake cikin kalaman nasa ya ambata cewa duk abin da aka yi wa Malam Aminu Kano a can a Dauri, a yanzu shi ake yi wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kuma hakan alamu ne na samun nasara kan abokan birnin siyasa. Shugaban kamfanin cika ɗan Construction Nigeria Limited Ibrahim Falke ya ce ai tuni ma Kwankwaso ya riga da ya nasara akan abokan hamayyarsa na siyasa a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya, tunda dai shi ne mutumin da ya kawo gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, gashi nan kuma yana ta faman faɗi tashin share hawayen mutanen Kano.
Yau gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf duk abin da zai wa al'ummar jihar Kano yana cikin yi musu, kuma ya yi musu 100%. Yau in ka ɗauko 'yan fasho, kullum godewa mai girma gwamna suke yi. In ka ɗauko matan jam'iyya, yau kullum godewa mai girma gwamna suke yi. Babban abin wato tagomashi da mai girma gwamna ya yi mana mu masu magana a kafafen yaɗa labarai, yanda ya ɗauko Ibrahim Waiya, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, ya bayi wannan ɗabjayya kujera ta yaɗa labarai a jihar Kano. Kuma yau Ibrahim Waiya ya yi go ofis ɗin nan wato da lamba ɗaya da niyyar ya taimaki duk wani mai magana a rediyo, ya taimaki duk wani ɗan jam'iyya. Yau a jihar Kano ba wanda yake ɗawainiya da al'umma kamar wannan bawan Allah. To kaga yau shi mutumin nan yau abin da ya ɗauko soyayya ce ga mai girma gwamna, amma yau mun ji wasu 'yan hasada sun fito karara suna kalubalantar mutumin nan, wai dan me zai kirawo 'yan rediyo bai ɗauke ɗan jam'iyyar NNPP ba, bai ɗauke ɗan jam'iyyar PDP ba, bai ɗauke ɗan jam'iyyar APC ba. Shi tsayawa yake a yi jihar Kano, a taimaki jihar Kano. Amma mahasadan nan kullum magana suke, wai dan me zai yi haka? To ya yi hakan kuma zai ci gaba da yin hakan, kuma in Allah Mai girma gwamna a jihar Kano, muna nan ba za mu bari ya ɗaya kafa ba, sai mun zo mun gaya masa shi wane ne.
Ibrahim Falke, shugaban kamfanin cika ɗan Construction Nigeria Limited, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a jihar Kano. Da tasan kuma yanzu mu dangana da wurin ziyarar da 'ya'yan ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ƙarƙashin jagorancin Habibu Indabawa mai yangu-yangu suka kai wa shugabannin jam'iyyar ta NNPP na ƙaramar hukumar birni domin sake jaddada mabayar su ga jam'iyyar NNPP a matakin jiha da ƙaramar hukumar tasu ta birni. Har ma a lokacin da yake jawabi, shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiyar na ƙaramar hukumar birni, Alhaji Ibrahim Rabi'u Cange, yake cewa:
Masu girma 'yan uwana, sauran shugabanni jajirtattu, 'yan albarka, 'yan arziki, masu daraja, masu mutunci, masu tarbiyya irin ta Kwankwasiya, masu tarbiyya irin ta Sheikh Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, masu tarbiyya irin ta Balaraban gwamnan mu, gwamnan arziki, gwamnan da duk Najeriya ba wanda ya yi nasara samun gwamna na kirki, mai tausayi, mai imani, mai biyayya ga iyayensa irin Kano. Mun yi nasara da Allah ya taimake mu, ya albarkace mu da wannan gwamna namu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, halifan jagora Sheikh Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Gwamna da yake tun da ya zo yake zuba ayyukan alheri. Mu a matsayinmu na jam'iyya, tun muna lissafa wani abin a gayyace mu, wani abin kaje yau, kaje gobe, kaje jibi, gata ma a kuma cewa ka fito, wani abin ba za ka iya ba ma dai ka noki. Amma shi da yake mai daraja ne, mai wanda ya san irin nauyin da Allah ya ɗora masa, kullum a cikin aiki yake. Kano ta canza a shekara 1.5. Muna gode wa Allah da ya albarkace mu da wannan bawan Allah, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna gode wa Allah, muna gode wa Allah da ya jarabe mu, da ya albarkace mu da sauran 'yan majalisu da shugaba na local government da muka samu, dukkansu suna ƙoƙari. Ba abin da zamu ce da Allah sai godiya. Sannan wayannan bayan Allah, Kwankwasiya Media Forum Kano Municipal, ƙarƙashin jagorancin Habibu mai yangu yangun Kwankwasiya da shauran shugabanni, mune muku barka da zuwa, mune muku fatan alheri, muna godiya da irin karama da kuka yi mana.
To sai dai rufe bakin Alhaji Ibrahim Rabi'u Cangen, shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a ƙaramar hukumar birnin, babu jimawa da yake nasa tsokacin, sakataren kuɗi na jam'iyyar ta NNPP a ƙaramar hukumar birni, Yakubu Inuwa Gandu, ya ce babu shakka 'ya'yan wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Habibu Indabawa mai yangu-yangu sun karrama shugabancin jam'iyya a ƙaramar hukumar birnin.
Alhamdulillahi, muna yi muku barka da zuwa wannan guri, kuma godiyar da zan yi shine da kuka yi tunani ko kan cewa muna da kima, muna da mutunci, muna da darajar da har ya kasance mun isa ma ku kawo mana ziyara. Don magana ta Allah, idan ana maganar siyasa, in dai maganar siyasa ake magana ta Allah, babu abin da ya fi jam'iyya. Baka isa a matsayin ka ɗan takara ka je ka kai kanka INEC ko ka je ka kai kanka wani waje ba sai ta hannun siyasa, sai ta hannun jam'iyya. Ko da a process aka bi na zaɓaɓɓen takara, aka ce yau ɗan takara shi wannan shi aka yi nominating, to fa ba za a bar shi ba, dole sai jam'iyya ta masa affirmation. Idan kuma ta wannan affirmation din, sai ta je ta kai sunansa INEC. A matsayinka na ɗan takara, baka isa ka je ka kai kanka INEC ka ce a'a a baka result ko abin nan ba, wannan jam'iyyar dai ita za. So da wannan yake nuna mana cewa ni dai ban san waɗanda suka san mutuncinmu, including wasu daga cikin waɗanda suka amfana daga cikin aikin da muka yi suka samu amfanin ba sama da ku, don ba wanda ya nuna mana cewa muna da mutunci sama da ku. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya, Ubangiji Allah ya ƙara muku ɗaukaka, dukkan abubuwan da kuka sa a gaba Ubangiji Allah ya ƙarfafe ku, kuma zumunci tsakaninmu da ku kusan ina cewa yanzu ka fara insha Allah.
Yakubu Inuwa Gandu kenan, sakataren kuɗi na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ƙaramar hukumar birni.
A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashin al'amuran yau da kullum Lirwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro, har ma da Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa. Salisu Bala Gyaran ya ɗauki sautin shirin a na'ura, Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.